Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gaida masu sauraron mu duka yau. To yau har wa yau, kamar yadda last week muka yi Eid special, cikin nawa muke nan. Ba mu bar cikin ba, kun sani muna cikin watan Sitta Shawwal. Shi yasa batun Eid nan nawa za mu yi. Yau abinda za mu discuss ne game da batun shirin da wasu 'yan mu mata ke yin suke zuwa Idi da shi, shine fashion zamanin ga. Shi yasa in kun ga guest na, muna da Hajiya Amina daga Spintex from hannun dama na farko. Guest na biyu ita ce Hajiya Larai da from Nima kenan ko? Na'am. Shi yasa hajiyoyi, hajiyoyi ne sosai. Yau za mu tattauna insha Allahu. Sannunku da zuwa. Na'am, Hajiya Amina, ina gan kin fara fasa muna kwai. Yau in kika duba abin da ke tafiya cikin zangonninmu, yana ci muna tuwo a kwarya sosai. Musamman da yake yana dangance game da batun addininmu ne. Kuma addini kuma ba son ra'ayi ba ne. Addini muna yin shi kan yanda ya kamaci mu yi shi according to a Qur'aninmu da hadisinmu. Amma yau kamar mun fita mun je out of the box, muna yin abin da bai dangance game da batun addini ba. In kika duba wurin hawan idinmu, irin shiri-shirin da ake yin ake zuwa da idi, ya dace da aka nan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya ne kin yi tambaya. Ba ɗaya da ya dace.
Na'am.
Ba ɗaya da ya dace ciki. Domin rayuwan ga da kika gani, ba mu muka yi kanmu ba. Allah ya halicce mu ya kuma kawo mu duniya ne don mu bautata mai.
Masha Allah.
Mun zo ne bauta, ba zo wasanni ba. Wallahi Allah ba abin wasa ba ne.
Allahu akbar.
Allah ba abin wasa ba ne. Kaga mutum na wasa, wallahi bai san Allah ba ne. Shi mai jin kai ne, mai rahama. Sannan kuma shi no ya ce inna batasha rabbika
la shadid. Allahu akbar.
Kamun shi yana da tsanani.
Subhanallah.
Kamun Allah na da tsanani.
Subhanallah.
Ka san wani kamu ne? Ka san me za ka je ka iske? Amma abin da za mu je mu iske kuma ba ɗaya da malummanmu suka bar mana, suka ɓoye mana.
Na'am.
Duka an muna bayani. To shi yasa kika ga wani wasanni, kai ke so kake wasanka. Kin fahimci ko? Shirinmu bai da kyau. Shirin nan bai da kyau. In dai mun ce mun kare Ramadan, za mu je Idi mu yi sallah. Daga wurin sallan nan, addu'o'in da za a yi ga hutuban da za a yi a kare addu'an ga amin, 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 amin. Shi ma babban amin ne. In Allah ya karɓi amin na wannan ranan kuma, komin ka biyan buƙata ya ka dace.
Allahu akbar.
Kin fahimci ko?
Na'am.
To amma ka je da wani shiri. Amma ado dai yana nan daban-daban. Especially mu mata. Mu mata ko inanmu, ko inanmu al'aura ne.
Na'am.
Kin fahimci ko? Ya kamata mu ta adana rayuwarmu, ta adana jikinmu. Kin gani?
Na'am.
Abin da ke da takaici guda ne. Sai ki ga, kin zo ki ga uwa da ɗiya, ki rasa wane ne uwan, ki rasa wace ce ɗiya. Da saboda adonsu duka iri guda ne. Yanzu yarinyanki ta yi irin wanga shiri, ta fito. Ke ma kin yi wanga shiri kin fito. Which means ba mai gaya ma juna gaskiya kenan. Me za ki gaya mata? Ita da kanta ta dube ki ke ma.
Haka, kin zama mata role model.
An zuba gashi har bayan kunkuru. Makeup sun ga, ba ce kawai ado ba a gyara fuska ba, amma yana yawa. Wannan yana yawa. Ka zo idin ga kila alwalan ka ma ya ɓata. Ka je ka yi alwala. Ka kafa wanga gashi, ka kafa wanga mai mai danko an shafa. Ruwan ma bai taɓa naman jikinka.
Taɓa naman
To, yi hankuri, me muka zo yi? Bautan Allah kenan. Godiyan Allah kenan, za mu zo mu gode mishi.
Shi ba ne. Kin fahimci ko?
Na'am.
Shi yasa ya kamata ne kaka jira shi ran da mai zuwa ya zo tukunna ka ce za ka ba wurin gyara lokacin.
Na'am.
Kin fahimci ko?
Na'am.
Duk abin da muka zo duniya muke yi, muna yi ne mu ya kamata mu yi shi ne tsakanin mu da Allah.
Allah.
Saboda ba mun zo zama ba ne. Kin fahimci ko?
Na'am.
Muna zaunin ga kamar dai mutum ne kika tashi kika doki bagin ki kika yi tafiya. Kin je ki yi ziyara ne. Amma kin komo inda kika fita ne. Don baki doki komin ki ma ba, kin je ne kawai da dan bagin ki za ki je ki yi ziyara. Ki komo.
Na'am.
Ko ba shi ba ne?
Haka.
To sai mu da duniyar mu haka nan nawa ne. Duniya da kanshi wani zama ne kankani za a yi kowa ya wasi.
Wayyazu billah.
Kin fahimci ko? To an zo a yi zama kadan. Kankani ne wallahi, za miki misali, malumma za su miki misali, wani abu ne kankani.
Wai kamar ƙofa ne, ka shiga nan ka fita nan.
Kin fahimci ko?
Allahu akbar.
To shi yasa mu ji tsoron Allah.
Ya Allah.
Allah nan ba magana ba yawan magana ba wo. Ka ji tsoron Allah. Ka tuna akwai ranar da zaka je ka gamu da Allah. Kin gani?
Na'am.
Ka je ka gamu da Allah, wannan ranar da zaka je ka gamu da Allah, in ka je da sa'a ka kare kenan. In banna kuma ka je da shi, don Allah don Annabi, na mafita.
Astaghfirullah. Allah
Kin ga nan duniya ko mutum ka kashe, an shiga ciki a baka bail. Ko ba gaskiya ba ne? An kashewa ma an shiga ciki a bada bail.
Haka ne.
Wurin wa zai belin? Ka je final. Shi yasa ai mun duba wannan tunanin nan, ka zauna ka yi wannan tunanin nan tukunna duk abin da za ka yi cikin duniya ka fara. Na fata kin gane.
Na'am, Hajiya.
Eh, shi yasa shirin nan a yi hankuri, a rabu da batun shirin nan, mu ji tsoron Allah, mu suturta kanmu, mu lullube jikinmu. Ba shi zai gwada idonki bai buɗe ba.
Haka ne.
Kin fahimci ko? Amma rayuwan nan mu sauke, mu yi maza maza mu sauke shi don bai da amfani, ba riba. A mutum kana ciniki ne lokacin riba.
Allahu akbar.
To wanga bashi muke ta yi.
Subhanallah.
Eh, bashi muke ta yi.
Na'am.
Bashi muke ta yi. Ke kin shirin banza, ke kin yi ki ma diyanki fada.
Na.
Ba ke ki mata fada.
Haka ne.
Kin gani kuma wannan ranar na zo ki ga irin abubuwan da ke faruwa safiya zuwa dare zuwa cikin dare zuwa asuban shi. Banna ne zalla. Banna ne zalla. To shi sa yaushe za mu gyara?
Na'am.
Kin fahimci? Yaushe za mu gyara?
Allahu akbar.
Eh, sutura gashi nan daban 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 daban. Ka sa ka lullube jikinka. A kare wai ta girma wo ba ta samu miji ba. A'a. Mijin kirki ma matan kirki yake so.
Haka ne.
Ko ki gane?
Haka ne, Hajiya.
Mijin kirki ma matan kirki yake so.
Na'am.
In kin lura, in kika focus, ko ke turancin kika lura da kyau.
Haka.
Ala namijin da ya yi galamadi, ya yi galamadi, ya kosa, ya kai ya kawo, ya yi juwa-juwan shi. Last minute, wata yariya za shi ya aure.
Allahu akbar. Haka ne. Ai ko mu mata ma addu'a da muke yi, Allah ya ba mu namiji na gari.
Kin gani?
To.
Wata yariya, wata kila ma shi zai gwada mata daura zani da kyau.
Allahu akbar. Na'am.
Kicin ma da kanshi ya gwada mata wanga doki ajiye na. Kina ganin shi bai sa abin da yake Ya biya, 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 yana.
Ya sani.
Kin fahimci ko?
Allahu akbar. Na'am.
Shi yasa in ba mun yi maza muka gyara nan ba, wallahi bashi ne.
rayuwan ba, Allahu akbar.
Shekaru da dama in Allah ya ja maka da kwanakinka, ka yi wahala ne har ƙarshe.
Ya karim.
Ka yi wahala har ƙarshe. Amma in ka kiyaye, Allah kuma shi kiyaye ka.
Allahu akbar.
To yaran ba su ji. Amma ba mu cewa don ba su ji yasa an bar musu life su kenan.
An kyale su.
Kin gane? Ba mu cewa don ba su ji. Wata dai uwa tana iya gwargwadon da za ta yi da yariya ko yaro, amma ya ci tura, abin ya ci tura.
Allahu akbar.
Eh, amma duk da shi baka cewa te Allah wadanki, Allah, a'a. Kin fahimci? Cikin lallashin nan ne. Kina yi kina gaya ma Allah, kina yi kina gaya ma Allah, kina lallashin kina gaya ma Allah, kina musu gwargwadon wanda zaki gaya musu.
Haka ne.
Kina gaya ma Allah. One day in Allah kuma ya karbi addu'a, shi kiga kuma komai Ya sake.
Allahu akbar. Komai ya sanya.
Amma fa ka mu saki. Kin gani? In ka saki, ka kyale, abubuwan da zai faru wallahi Bai sam.
Ba kyau.
Kin gane?
Na'am, Hajiya.
Eh, shi yasa shirin Idi dai wallahi mu sake.
Na'am.
Mu sake. Na taba zuwa Idi. Ana shirye-shiryen tsayuwa, ana shirye-shiryen tsayuwa, sai na ga wata.
Allahu Akbar.
Da na ganta, shi ina kallon ta cikin raina, ban ce ma kowa komai ba, ce, "Ita sister ga sallah ta zo yi." In ce, "Isa sister ga ta zo ta yi sallah ne." Ban gaya ma kowa ba, sister. Yana cikin raina.
Ranki.
Wallahi, an yi sallah bai kai, ban sama ya kai 7 ba. Na shiga kasuwan siya sari, na bi wani sarin wani kaya. Da na ce, she yaran matan ne. Shi na ce, "In ba mami ban siyan kayan, ban bar ku ban kaya." Ba take cire mini abin da nake so. Shi ta ce, "Mami ta je wurin rasuwa." So ba shi na ce, shi da na jin komo. Ta ce, na je na yi abin da zan yi duka na komo. Sai na zo na iske Umma. Kanta muka yi gaisuwa. Na ce, "Mami, yau na zo, wai kun samu rasuwa."
Samu rasuwa.
Ce, "Oh, Hajiya, wata diyanmu ta rasu." Ta kikira suna, na ce, "Ban san."
No.
Sai ta duba kan kayanta haka, sai ta cire fato.
Foto.
Ita ce, "Ga ta nan ma wanda ta rasu." Da na ƙarshe na yadda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi, da na ƙarshe na yar da faton.
Subhanallah.
Ko Hajiya kin san ta ko? Na ce, "Na taba ganin ta." Wallahi ita na gani wannan.
Allahu Akbar.
Allah.
Ya Allah.
Wallahi.
Subhanallah.
Shi na yadda faton. Ko Hajiya kin san ta? Na ce na san ta. Na san ta, na taba ganin ta. Na ce Magana ba wanga ba faɗi, ba magana faɗi.
Komi ba. Na.
In gani, shi dai yau kamar da wanga magana ya faru.
Kika ka.
Shi in tuna.
Wayyo.
Mu doki shi kuma mu tada kwana, wadansu kwana.
Haka ne.
Wallahi shirin mu ba kyau.
Wayyo.
Uwa na yi, diya na yi, yaya ta yi, wa zai yi ma wani fada? Ba mun zo zama ba ne. Ba mun zo zama ba ne, ba wurin zama.
Haka.
Wani tsugunawa ne kadan sai ka tashi. Magana ya kare. To da me za mu? Kuma mu gaggama aikin mu muka tattara shi kyau, da me za mu?
Da me za mu?
Rayuwan da kanshi gashi nan ne gashi nan.
Allahu Akbar.
Kin ga kuma rayuwa in baka ma mu sake halin mu ba. Wallahi mu da fitina ne. Ba ki ganin fitintinu iri nawa. Ni ki kidaya fitintunun da yanzu yake tashi.
Na.
Ni dai yau, ni ba malama ba ne, amma cikin tunanin jika no, muka sake, wani abu kuma ya sake.
Allahu Akbar.
Amma sister, in ba mu sake ba, kullum mun taɓa ganin musiba.
Allahu Akbar. Haka.
Da kuɗin mu muka biya ake sayar muna. Kin fahimci ko?
Na'am.
Shi yasa Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Amin. Masha Allah.
Ba mu iko.
Masha Allah. Hajiya Amina Adam daga Spintex kenan. Wallahi mun gode ƙwarai da nasihan da kika ba mu dangance da game da shirin da muke yi na ranar sallah, irin fitan da muke yin, jama'a, bai dace ba. Me Hajiya ta ce, wai mu yi tunani da abin da muke yi, don ba wannan zai fishe mu ba. Gashi da wata ta yi bai kai 7 ba, an je an ji wai mai ta rasu. Yau Allah ya yafe miki zunubanki. She da ran Idi ya kai ka ce ke ba wanda da ki saba ma, she Ubangijin da kika je kika yi kuka for good 29 days or 30 days, kika roke gafara ya yafe miki, kin doki rana guda ki share wannan abu duka. Shi yasa al'umman musulmai mu mai da hankali game da batun shirin da muke yi ranar Idi. Mun roke gafara, mu tuna da wannan. Jama'a, mu bari abin da muka yi cikin azumi, mu kwaikwayon wannan abu, mu doki mu kai shi ko da ma bayan azumi ma. Hajiya Amina Adams, muna godiya ƙwarai. Na'am, muna cikin ba mu kare ba, yanzu wasa ta soma. Hajiya Larai Haruna. Na'am, game da batun Eid special na muke cikin nan, game da batun shiri-shirin mu da muke yi. Hajiya ta yi magana da dama. Yau kin ga matan aure, tana kiran kanta matan aure. Ranar Idi ya kai, she ki gan ta zuba miki wanga babban wig baya. She ta kawo miki wani mayafi transparent, very transparent, like mayafin da ake ganin ciki kaman wani netin tankade kokon nan. Shi take kawo, she ki gan ta zo ta zuba miki kan wuyanta ko kanta. Ta je ta tsaya gaban Allah, ta ce tana ibada, tana sallah. Kuma sallan da take yi, ke da kake tsaye ko da ma 10 kilometers ne ma, kana gan komin da ke cikin kanta har jikinta duka. Sai kuma da ki gan style nan dai an sake baya, an sake ƙirji, an sake baya. Wannan kuma Hajiya Larai, me kika gan game da batun irin adonmu na matan aure cikin zangonnai mu?
To, Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
Amin, Amin summa amin.
Allah ya kara shirya da mu baki ɗaya. Don yanzu da yayi wannan abu ya bai kamata ba.
Na'am.
Don yanzu rayuwa ma akwai tausayi yanzu. Yanzu ba wuya mutum ya bace.
Allahu akbar.
Wallahi ba wuya. Kafin azumin ga, duba yadda aka yi ta zuba. Har yanzu ana zuba.
Allahu akbar.
Yasa wani abu ba shi maka wa'azi, kai da kanka ka duba ya kamata ka sake kanka. Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
Amin, amin.
Duba yadda azumi kowa ke shiri fine, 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 a sa abaya har da budurin ma. To Allah ya ba mu iko mu ta yi.
Amin summa.
Mu ta shiri fine. Kai da kanka kai shiri da kyau kana jin daɗi.
Na'am.
Kuma kana da girma.
Na'am.
Kin ga yanzu ma akwai mayafi ba ƙato ba ne.
Na'am.
Normal. Ka dubi ka yafa jikinka fine. Ka yi lullubin ka fine fine saboda girman kanka ma. Amma kai da ka zo ibada, idi, ka sa wig. To waɗansu ma ba ma mata ba, har da hajiyoyi ma. Kai da ka je ka ga ɗakin Allah da bai kamata ba. Kai shirin ka fine, kai da kanka kana da girma. Don yaro ya gani, ai wig ana ce haramun ne, malamai haka suke ce haramun, haramun, kuma haramun ne. Da har yanzu iyaye ma da ya kamata a bari. Kai kitso ka fine, ka sa mayafi ka fine, idi ne. Allah ba mu iko mu kiyaye. Don yaran da shi suke kallo mu, su ma suke sa wig har a zo ana wani shiri shirin banza, kaga mutum ya shiri ana gani har cikin jikin shi. Don wani ma bai sa skirt, in ya sa leggings ne haka zai shi. Allah ya shirya da mu, Allah ba mu ikon kiyaye mu. Don yanzu dai muna da tausayi. Ba wuya mutum ka ɓace.
Haka.
Kamar yadda Hajiya ta ce, Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
To, ina ga ma mun ce ma wasu ma na dibiya mayafi. To, akwai wasu matan auren, Hajiya.
Ba su dibiya mayafi.
Ba su dibiya mayafi.
Suna sa wuya
Wig ne. Wigin dogo har bayan duwawunsu. Kuma sai ki ga mayafin nan, wani guntun mayafin nan doki an yi haka.
An sa wuya.
Wai da zo a yi sallah, saboda Allah wani sallah ke yi?
Kuma san idin nan special ne. Once in a lifetime ne, once every year ne.
Allah.
Isa in ka wuce baka samu ba, shi kenan ya wuce.
Haka ne.
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko da mu malamai ba malamai ba ne, muna ji dai. Wai ko baka da sarki ka zo idi. To wanda bai da sarki ma ana so ya yi shiri fine, ya zo ya tsaya. To balle kai da kake da sarki ba kai shiri da kyau ba. Kuma inda kake ake sa makeup sai in ana shi ana alwala kuwa.
Na zo wurin kuwa. Ai yanzu kan batun mayafi da makeup nan.
To dole mu ta sa mayafi fine, mu nasu don kana su kai da kana jin daɗi, kana da daraja, kana da komi. Saboda ko irin shirin banzan ga ma, yanzu da muke take WhatsApp, WhatsApp ga. Don mutuwa da shi muke tafiya. Ko ka rasu wani zai gwada, wa ya rasu wani, ai kai ko da ka rasu ba ka jin daɗi don wanka ma ya gwada ka. Ko ne ƙarya?
Na'am.
To Allah ya shirya da mu duka baki, Allah ya sa mu sake mu duka.
Amin, abin da gaskiya ba kyau. Ba kyau, ya kamaci a tashi kai. Kuma ba wai malamai ba wa'azi ba ne. Ana muna wa'azi, ana muna gargaɗi, ana muna kashedi. Amma me ke cikin zukatanmu ne?
Ai kin san I know my rights. Mutum na kamar shi ke da kanshi.
Eh, ke ke da kanka ba, ke ke da kanka ba kuwa.
Kanka ba rayuwa.
Don yanda ba ka san da zaman kanka gidan duniya ba, aka rana guda kuma da ka ji shiru.
A'a, za a ɗauke
ba shawara da ka kaman da zo a cire ranka. Hajiya, ko karya nike yi? Shi sa mu yi hankuri mu sa tsoron Allah ciki. Ko dai ba haka ba, Hajiya Larai?
Sosai, haka ne, mu sa tsoron Allah duk da muke. Shi ka ji daɗi, Allah ya ba mu, ƙara mana tsoron shi cikin zukatanmu.
To, muna cikin har wa yau, insha Allah, na mai lokaci ya kai ni wai bai kai ba. Shi yasa Hajiya, me kika gan game da batun irin mayafi transparent nan?
Mayafin nan da kanshi, ni ko diku ban so.
Na'am.
Wannan mayafin ko diku ban so.
Na'am.
Shi. Kin fahimci ko?
Na'am.
Ai magana guda muke ciki.
Na'am.
Magana iri guda.
Guda, na'am, Na'am.
muke yi. Wannan mayafin nan, me kika sa ki yi da shi? Kan ga jikinki duka waje.
Waje.
Kin gani, shi sa na fara cewa kin ga na mace jikinmu al'aura.
Allahu akbar.
Ko ta ina.
Na'am.
Ko ta inanki, bai kamata a ce ya fito kina gwada ma duniya ba.
Duniya ba.
Kin gani? Lamarin mace. Yau duba kin ga shirin mazan ma ya fi na matan albarka.
Allah.
Maza, namiji ya sa trouser har kasa.
Astaghfirullah.
Ko ba gaskiya ba? Ce na mace ita mu ta sa skirt daidai nan. Rigan ga an josun shi. Mamma duka na waje. An zuba gashi. Kika ga yarinyar musulma da yarinyar anniya ba bambanci tsakani.
Haka.
Kin fahimci ko? Yasa wannan mayafin nan, yi hankuri. Mu yi hankuri mu ajiye mayafin.
Da mu commercial break, insha Allah mun komo back. Muka komo mun continue game da batun makeup da ake yi da yanda mata muke sake jiki. Mu duba, mu sassauta wasu abubuwa, mu san rayuwarmu nan muna yin ne tsakaninmu da Allah, don wata rana mun je mu gamu da Allah gobe kiyama. In da ki yi rayuwanki waje, yi rayuwanki, amma in ka zo gaban Allah, ki san yadda za ki yi rayuwanki. Shi sa insha Allah za mu commercial break, Za mu kuma dawo.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
To, mun dawo bayan mun je break kadan. Har wa yau muna cikin Eid special. Kamar yadda muke discuss game da batun ado da muke yi na hawan Idi. Ni ne naku matan sarki, kamar yadda kuka sani, Zainab Hussein. Na'am. Muna cikin ga Hajiya Amina Adam da Hajiya Larai Haruna. Kamin mu je commercial break, sai Hajiya Amina Adam ke magana game da batun mayafayyan da ake sawa. Shi sa alhamdulillah Hajiya, mun ce mun tattauna da dama game da batun irin adon da muke, amma yanzu ina so in zo kan makeup da muke yi. Na'am, ina so zo kan makeup mu da muke yi. Kin ga wani na nan don makeup ya manta da kanshi, ya je ya yi alwala, ko alwalan ma mai shi bai yi. Sai ki ga mai shi ya je ya yi makeup. Wata kuma na nan ta yi alwala, amma processing makeup nan, sai ki ga watakila wani iska ya dai fito mata, ya bata mata alwalanta. To, irin wannan nan ya yi daidai ko bai yi ba? Ko dai kuma don makeup mai shi na ganin ya makeup bai yada ya sake alwala. Shi sa me muka gan game da haka? Hajiya Larai, kin buga muna kai.
To, Allah ya sa mu dace.
Na'am. Amin.
Ai makeup dai kai dai musulmi dai. Ni makeup ma ba taɓa yi ba.
Ko. To mun ce dai adon mata ne.
Adon mata ne, ba haramu ba ne, amma addini kai ba wasa ba.
Haka ne.
Makeup dai ka yi shi dan abin shi, amma lokacin sallah ba wasa ba ne.
Na'am.
Za ka yi idi ma ka komo shi ka yi.
Na'am.
Tunda ka yi alwalan ka, ka yi sallan ka, ka yi wanka ka yi alwala fa za ka je idi. Makeup bai yi, in ka yi ma ka yi shi light one. In ka je can alwala ya bata ne, ka sai pure water ka yi. Ibada shi ba wasa ba ne, mu muke wasa, ibada ba wasa ba ne. Allah ya shirya da mu. Alwala dai shi ba wasa. Don Allah wai ba sallah ba da alwala ba.
Na'am.
Isa ka make sure ka yi alwala fine. Ka yi alwala ga kowane lokaci. Ka yi alwala lokacin sallah ya kai ka kare. Sai kuma wani shekara. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Don wani zaka ga ya sa makeup ma ba wasa ba. Yana kamar ko alwala shi ya bata, wallahi bai sa.
Bai sa.
Yana kuma ya kashe kuɗi ya yi.
Hajiya, ni ma na ga haka nan.
A me shi bai kashe.
Don akwai yawanci ma su suna manta da kansu ne o. Su je su yi makeup su. Sannan mai shi kuma, ban yi alwala ba. Amma yanzu hanyan da za a bi a yi alwala nan ya zama magana. Ai bai dace ba.
Bai dace ba, Allah ya shirya da mu. A bai dace. Allah ya ba mu ikon kiyayewa don addini ba wasa ba ne. Balle ibada, ibada ba wasa. Duniya kwana nawa ne? Ka mun zo ne kaman abin ga, kaman wasa. Yanzu ga ka bace, yasa in baka da addini kai da kanka baka jin daɗi. Allah ya shirya da mu, Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Na'am. Hajiya Amina, na komo kanki, da muke fira dazu, kin yi batun uwa ta yi, shi yasa ya za ta yi ta hana diyanta. Kuma na gan wannan abu kuma gaskiya yana faru muna cikin zangonnin mu. Kowa na so a ce kamar ya shafto ciki. Kowa na so a ce kamar ya look young. Kowa na so a ce kamar, like, kowane function da ya zo ina cikin. Ado ba haramun ba ne, mun san haka, ado ba haramun ba, amma ta yaya muke adon nan? Hajiya, ko ba haka nan ba? To, in dai mma kin sa wig ki fito, diyanki ta sa wig ta fito, wani rayuwa muke yin ne? Ai ba addini ba kenan. Ko ba haka ba? An bar mun san kamar sa wig bai da kyau. Shi yasa yau sai ki ga in ka je Idi, wasu iyaye ma su ke sai ma yaransu wig nan su sa.
Sai ki ga sun sake kan yaran nan, misali Hajiya, yara kanana kamar wani 10, 12 years. Sai ki ga an zo Idi da su ba mayafi kansu. Amma umman da kanta, ita da kanta kuma dai mayafinta dai gashi dabara. To wannan nan yayi? To ina so ki buga muna kai don wani abu za mu, wani generation muke so mu wanga, mu raise nan.
Kin san shi sa wig.
Na'am.
Kara gashi kenan ko? A kara gashi, a kara gira, wani abu wai eyelash.
Eyelash.
Ko menene. To, a sa akaifa na kafa da na, ya sunan shi, hannuwa. Hannu 10 ga duka kin ga an sa mishi akaifa. An sa
eyelash.
An sa gashi. Ki tuna fa, ba mutum aka ce zai tsine maka, aka ce Allah na tsine ma wanda ya yi wannan abu.
Subhanallah.
Eh mana, in kina gwada ma Allah bai iya yi ba kenan. Yanda ya yi kin, ke baki so haka nan ba, kin so ki gwada mishi yanda ya kamata ya yi. Bai tsine miki, ke wane ne? To Allah aka ce yake tsine maka fa, kara gashi da sa wanga ka ayi wan, ayi wan, ayi wan. Ina za ka? Ko kuma mu tambaye kanmu ma ba, ina za mu? Ina za mu? Ina za mu? Da mu duka mu yi hankuri, mu kai kanmu kasa.
Na'am.
Sai Allah ya yi me? Ya tada mu. Amma in ka fa ce ka tada kanka, Allah bai tada kai ba, wallahi ka fem. Ka gamu da bangon da baka iya ka taimaki kanka.
Haka ne.
Kin fahimci ko? Yasa iyaye mu yi hankuri da yaran nan, a rufe ido a musu tsawa. Amma kafin ki mata tsawa, ki make sure ke ba ki yi ba. In ke kin sa wig har bayan duwawu, gashi na wani wig ma kin gan shi kamar dai, Allah ka yafe mini, kamar ba mutum ba. Wani kala, a sa ja, a sa green, a sa. Yara kanana, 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 kanana ma an ce kar su yi, balle kai baligi, kai balagaggen mutum da ka san Allah ya ce, Annabi ya ce. Aka ce, hey, to yanzu da wa kake? Aha, wa kake ma taurin kai?
Na'am.
Ni ban iya miki komi. Sai dai in gaya miki wanda zan iya gaya miki. Amma mai mikin, mai mikin shi ya kamata ki ji tsoron shi. Don shi ne zai miki, ba mai hana shi.
Nan kuma Hajiya, dan shigo cikin magananki. Kin ga abu na tafiya cikin society mu, especially wurin young, young adults, matasan nan. Kin gani yarinyan ga dai ga kalanta kyau. Daga baya irin ta fara tashiwa 14, 15, 16 nan, sai ki zo ki gan kalan nan ya fara sakewa. Wallahi kika je cikin schools kika gansu, wallahi Hajiya, takaici ya kama ki. Shi yasa in dai kika duba, Hajiya Lara, wani nasiha zaki ba irin iyayen da ke da yara matasai haka nan? Don tun ba kai ko ina ba, an fara bata skin nan. To, kamin a kai wani lokaci, ya skin nan dai zama?
My sister, wallahi ni da kai na gani ina damuwa. Ya kamata mu ta lura da yaran mu. Allah ya ba mu da su ne amana. Mu ta lura da yaran mu. Ni na tashi wurin kakana. Wallahi ma ana lura da kai da komi, komi ana hararan ka. Ba ka ce don wani ya bata, mu duka Allah ya shirya da mu. Ka ce zamani ne, a'a, kai ta lura da yaro. Hatta man da yaro ke shafa, kai ta lura da shi. Kai, kaki haka, kaki haka. Kanana kanana abin yana help. Amma ka sa ma yaro ido ka ce zamani ne, in ya damu kai zai dama wo. Wani abu ya bai duka Allah ya shirya da mu. Ko yaro ma ya kawo abu, ya ina ka fito, ya gidan ku da lallashi. Ba ai ba su haka, ba kiyaye, ai su koya abu. Duka kana ma yaro petty, petty, petty things, yana help. Amma ka sa ma yaro ido ka ce kamar wani abu, su yi girma. Don Allah mu ta lura. Mu duka yara ne ba mu girma ba, cikin 80s, da wallahi iyayen mu ba su yadda. Ba a yadda. Ai ta lura wani na abu yanzu, su duka musu magana, kaki haka, a duba haka, kaki haka, kaki haka, duka yana help yaro. Don shi yaro shi bai san rayuwa ba.
Allahu
Shi bai san ya tashi dai da kai ka san rayuwa. Kuma abin da yaro ke haka za a duba shi. In shi ya kai 20 something, zo ka ga abin na ci shi, da yake bai sani ba. Yasa mu ta lura da yara, mu ta lura da su ƙwarai ƙwarai. In shi marace ba shi da mu ta dubawa, in shi da wa suke shigowa, shi da wa suke fita. Amma yanzu mu kamar mun sa ma yara ne ido, me shi ko yana ba mu suna muna kyau ne. Ina ban mamaki. Kai da zaka ma yaro ma magana, shi iyaye na kamar na kowa ya bata, kuma wani ba shi ba ne. Yaro shi bai san zamani ba. Shi ya kai 20 something. Ina tuna ina film.
Wallahi kakana ba ta barin kwana siya ake min. Kakan Larai ba ta yi ɗau. Amma da na girma kafin yau, shi na fara lura kamar ashe maganar da nake gaske ne.
Allahu akbar.
Duk ka zuba ganjiga ba mai tayawa.
Haka ne.
Amma ana lura da kai ne, yana da kyau mu ta sa ma yara ido, muna dudubawa. Allah ya shirya da mu baki ɗaya da su duka.
Amin. To, Hajiya Larai, mun gode ƙwarai, kin muna batun lura da yara. Don gaskiya inda abin ke farawa kenan, wurin tarbiyyan nan. In dai tarbiyya yayi kyau, ana samun uwa ita ma ta samu yaya na garin da za ta ba su mai tarbiyya mai kyau. Hajiya, ko abin ba haka ba ne?
Dole.
Na'am.
Haka ne.
Na'am.
Kin ga kin yi batun shafe-shafe.
Na'am.
Ai watakila ma wata budurwa ne aka bari ta shafa mai ko. To in kika lura kuma, akwai mai rike da yarinya mai kaman 2 years, yaro mai kaman 2 years, shi ma ana shafa mishi mai.
Subhanallah. Kuma ba wannan yaro ya so a shafa mai ba.
Yaro kaga mai 2 years me ya zo yana yi? An shafa mata ta yi fari.
To.
Yaro namiji ka shafa mishi ya yi fari.
Allah.
Kalan ki ne, kalan yaron ne. Wanga abu da muke shafawa da kanshi ciwo ne. Kin fahimci ko? Abin da za ka je ka shafa ya kwantale maka nama, ya share maka naman jiki. Ai ba lafiya lau ba.
Haka ne.
Ba ce ka gyara kalan ka ba.
Na'am.
Ba ce ka saura tus ba. Akwai mai, normal mai.
Na'am.
Za ki shafa abinki, ke ma fine. Amma ba she an ce ki je ki si a gama wan, a gama wan, a gama wan. Kin san wani abin da ke da ban tsoro kuma guda?
Na'am.
Kin san kamar cikin azumi, akwai wanda azumi ya kai 20, she su break.
Na'am.
Wai za a ci abinci,
a yi body, a shafa mai.
A yi kyau saboda ranar Idi, rana dayan ga.
Allahu Akbar.
Ina wannan ba ki kai wannan rana ba.
Oh, subhanallah.
Azumi fa wo.
Allahu Akbar.
Azumi, Ramadan.
Na tuna sosai. Sha ce na azumi na yi rami.
Na rami.
Ni na azumi 15 yayi, sauran nan ban yi.
Kin gani?
Yana cikin society mu sosai.
To baki nan hawa ya sa ki wannan. Aka ce ki sha azumi guda da gangan, shi kin biya 60.
Subhanallah.
To ke za ki sha ne ma ban biya. Ya kare yaya?
Oh Allah.
Abin da ya kamata mu yi ne mu ji tsoron Allah.
Duka kenan.
Ka ji tsoron Allah duk inda kake. Ka ji tsoron Allah. Kin ga too much makeup sun ga da kanshi bai sallah. Fatan da kanshi, ai ba fatan mu aka ce mu shafa mu wanke ba.
Na'am.
Ka shafa mai, ka dobur mai a wani foundation, wai wani wane ne, wai wani a lafta. Wata ma ki ganta kamar dodo.
Kuma gaskiya ne. Da yawanci da yawa suka yi makeup ma, kyan su na guduwa ne.
To, kin ga saboda makeup sun bata alwala. Ba mu miki karya. Duk ta wanke ya bata.
To abin da ke da takaici, Hajiya, ba wai malamai ba su wa'azi kan irin ababe akan ba ne.
Malamai.
Ana wa'azi amma ba yanzu ya da mu yi a ta jin kadan kadan. Ya za mu yi?
Abin da za mu yi a ta ji kadan kadan. Kina ji?
Na'am.
Sai mun mika wuya ga Allah.
Allahu Akbar.
Ka mika wuya ga Allah.
Allahu Akbar.
Ka ce ma Allah, Allah Ubangiji ka bani ikon ji da bi.
Allahu Akbar.
Kin fahimci? Ka bani ikon ji da bi. Ji wani iri? Ai ji dai mun ji, mun ji, mun ji, mun ji, mun ji. Sauran ka bi. Don malumma dai sun yi gwargwadon wanda za su yi. Malami, muna ba su wahala ma ne. Da malumma matan, da malumma mazan, matasan da tsofaffin ma, ga su nan dai. Muna ba su wahala don ba su boye muna komi ba. Kin gani? A yi bayani, a yi bayani. Watan ma, wa'azin ma sai ga ya dame ta ma. Kin gani? Wata sai ki ga ya dame ta. To alaman hallaka kenan.
Subhanallah, Allah ya kiyaye.
Alaman hallaka ne wanda ana wa'azi ba ta son ta ji.
Masu sauraron mu, wasu sun ce muna batun fashion, fashion, fashion na cikin addini. Haka nan ne. Fashion yana cikin addini, amma muna magana ta yaya ake yin shi. Muna yin shi yanda addinin mu ya gwada muna ne, ko a'a muna yin shi yanda mu muke son rai mu. To banda wannan kuma, yanda muke yin shi, mu je mu saya gaban Allah, mu ce muna yi ma Allah bauta, ya dace? Kan abin da ya bar muke magana da yawan ga kenan. Ba ce fashion haramu ba ne, ba haramu ba ne, amma ta yaya muke fashion mu? To abin da isa kuka ji muna surutu da yawa kenan. Nan nake so Hajiya Larai ki shigo mini ciki game da batun har wa yau adon mu. Kin gane? Adon da muke yi, ya kamaci mu yi shi dakunan mazan mu, mazajen mu su gan, ya ba su sha'awa ne, ko a'a Mun iya mu yi shi tun cikin dakunan mazan mu har mu fita da shi waje. Maybe ma wanda ma muke fita da shi wajen nan, ba mu yi ma mazajen mu cikin daki. Don akwai wata ta yi shiri har ta fita, ta je ta zo mijinta bai gan ba. Kuma wannan shirin in saura ita da mijinta kadai cikin daki ba ta yi mai. Ya dace da haka, Hajiya Ladi?
A bai dace ba.
To,
ya kamata mu yi ado su su gani.
Na'am.
Ya kamata mu yi ado su gani. Kuma suka gani su ma su ce mun yi kyau.
Hajiya, kina dariya, na zo kanki. Na'am, Hajiya Ladi.
Yana da kyau mu yi ado su gani.
Na'am.
Kuma ado kai daki ko nightie ka sa ko me, kana da ban sha'awa, amma in za ka fito shi ka rufe jikinka. Kawai kai shi in kai mayafi, kai da kana da ban sha'awa.
Na'am.
Kamar yadda na yi ga example.
Na'am.
Kana da ban sha'awa, amma in kai ana ganin jiki, kai da kanka baka jin daɗi.
Daɗi.
Don ko arnan ma muka shiri da kyau suna respect mu.
Allah.
Allah, kai mayafi suna respect.
Haka ne.
Kai da Hajiya. Amma kai shiri banza, ga mai shi ke kallon ka, mai shi ya maka Oh.
wannan ma sun raina mu ai.
Amma kana shi wallahi suna girmama mu.
Na'am.
Isa Allah ba mu iko mu ta shiri da kyau. Kayan shi in mai abayan ka ne ka sa, in zani ka ne ka sa, ka ɗauki mayafi ka ɗaga rami. Ko ma baka yi aure ba, ya kamata ka rufe kanka.
Haka ne.
Saboda girman ka.
Allah.
Kamar yadda wata azumi aka yi ta shiri ban sha'awa, Allah ya ba mu iko mu continue mu da yaran duka.
Amin.
Mun shiri fine saboda girman ka.
Amin.
Amma ka sa wani abu kayan banza ba mu wuce ba bai kunya.
Na'am.
Yasa mu ta duban yaran mu suna shiri fine, fine, fine. Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Ni da kaina na je ko ina na ga yarinya ta yi mayafi, yanda yake min daɗi.
Wayyo.
Wallahi Allah ya taimaka mu. Abin da mu ta sa ido muna magana.
Magana.
Ka ce ka sa ma yaro ido, yara ido, ko mai shi ya ga dama, a'a, ƙarshen ne ba kyau ba yanzu ba.
Haka ne.
Allah ya shirya da mu da yaran duka baki ɗaya.
Hajiya, na ga kina murmushi, kara muna naki cikin bayani.
Ai, murmushin da nake yi ne.
Na'am.
Kika ce adon ba yi ma mazan su gani.
Na'am.
Haka ne.
Okay.
Akwai wata da ta fita, ina irin dai bukin 'yan uwa.
Na'am.
Asuba ta fita, ta sallami mijin fine, ya fito raka ta, ta te. Da ta te ta komo, yana zaune bakin ƙofa haka.
Na'am.
She ta shigo, "Salamu alaikum, sannunku da gida, sannunku da gida." Za ta shiga daki, she miji ya ce mata, "Sister, sister, ba ta nan. Ba ta nan." She matan ta ce, "A'a, wane ne ba ta nan?"
Ba ka gane ni ba ne.
Shi ne, "A'a, wane ne ba ta nan?" Ce, "Ba kina bidan wance ba ne?" Ta ce, "A'a, kai kuma yaya?" Gaba da gida kowa ya kwanta. Aka ce, "To, ai wance ne." Ya ce,
Bai gane ta ba don ba ado da take mai cikin daki kenan.
Allahu akbar.
Ba idon da ya sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke ne. An je an sake fuskan.
Ka gani.
Kin gani? An sake fuskan. Kai ka ga wani ba ka gane shi.
Haka ne.
Ba wai shi
She ma idon ma daban, skin ka daban. Hajiya, bai da ban sha'awa.
Mun zo suna. Muna wurin mai suna. Allah sa program mun ga ta duba.
Amin.
Ta yi dariya ta fita kan Muna wurin ta haka tana zaune.
Wayyo. Na'am.
Mijinta da abokin shi suka shigo a zo a gaishe ta. Abokin arne ne. Aka kawo shi da ya zo ya gaishe ta. Ya zo ya gaggaishe mu muna tsaye. She muna zaune, she yana tsaye. She ya ce ma mijin, "Baby maame wɔ he?" Shikenan, she mijin ya ce, "Oh, mu je." A'a, mijin ma
bai gane ta ba, sannan makeup kenan. To irin makeup ga malamai suka ce muna
bai dace ba. Ba zallan makeup ba, an sake, an yi ado ne na musamman.
Masha Allah.
Kin understand?
Na'am.
Sai miji ya ce, "Oh, ya, ba ga matanka zaune ba." Shi da kanshi ya ce, "Oi, ke ke ga."
Yeah, ba ta taba mai wannan ado daki ba.
Ke ke ga. Oh, fine. Oh, fine.
Masha Allah.
Oh, fine. Baban ya ce, "Baby maame, mahu o.
Wayyo.
Mahu o."
Wayyo.
Kin gani? A doke shi wa wanga cikin gida kenan.
Na'am.
Don na san ta sarai ba ta wanga ado ta fita.
Fita.
Ba don suna. Haka dai dai, haka dai, ado ado dai haka ba, wannan ba
ta fita da shi. Wayyo.
Kin gane ko?
Na'am.
Shi yasa yin nan mu yi mu gwada musu nan shine mai
very muhimmanci, na'am.
Kin fahimci ko?
Na'am.
Kina gidanki.
Na'am.
Allah ya rufa asiri da dama. Kuna wurin ku ku kadai.
Haka.
Ki shafa kayan shafawanki, ki gyara ado, ki yi komi ma miji.
Na'am.
Kai yaranki ma suka ganki su, ke ma kin musu.
Haka nan ne, sun yi kwaikwayon ki, haka ne.
Eh, mama ke ke ga, mama ke ke ga.
Masha Allah.
To amma kin ga an bar wani duka a daga te da shi.
Bai dace ba.
A daga te da shi kan hanya, fararan, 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 ba ki gane wan mai aure ne, ba ki gane wan mara aure ne. Kin gani, ya kamata mu komo cikin hankalinmu.
Insha Allah.
Kaman ba mun zo girki ba, kin ga kamar na ta repeat wuri guda.
Na'am.
Ba mun zo zama ba ne.
Haka ne, Allahu Akbar.
Kwana nawa za a yi a wase. Kin fahimci ko? Ki tuna kamar wallahi duniya ba komai ciki.
Allahu Akbar.
Wallahi muna kallon shi ne kumfan sabulu.
Allahu akbar.
Za ki gan shi shan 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 shan, kafin an jima na ya mutu.
To, ai kaga maganan da Hajiya ke yin ga duka yana sai kan tsoron Allah.
Wallahi.
Shi yasa maganan da mu duka muke yi batun kan tsoron Allah yake sai. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu bar tsoron Allah ya shiga cikin zukatanmu. Ko me muke yi, mu yi shi kan madaidaici. Kar mu yi shi fiye ga yanda bai kamace. Yasa Hajiya Larai, muna da few minutes mu tashi. Me da ki ba mu sannan mu tashi?
To, Allah ya iya muna.
Amin.
Allah ya sa mu duka abin da bai da kyau ya sa mu bari.
Amin.
Ya shige muna gaba da bayan mu, hagu mu da dama mu, bisa mu da ƙasa mu.
Amin.
Ya ba mu iko duk abin da yake so mu yi, abin da bai so mu kiyaye.
Amin. To, Hajiya, ba mu naki sannan mu gama program mu.
Shin kenan dai kamar da muke magana.
Na'am.
Allah Ubangiji ya sa mu ji tsoron shi. Allah ya sa tsoron shi zukatanmu.
Allahumma amin.
In tsoron Allah ya shiga cikin jikinka, wallahi kana kallon abin ga abu mai sha'awa ne ma ka ce, "Yi zamanka. Don ni da kai ba mu daidai."
Haka ne.
Kin fahimci ko?
Na'am.
Shi yasa abin da dai nake kara maimaita, muke kara maimaita, mu ji tsoron Allah.
Allah.
Ka tuna akwai ran da za ka gamu da Ubangiji.
Haka.
Allah ba abin wasa ba ne.
Haka.
Wallahi kika ga mutum na wasa, ni kullum na faɗi, kika ga mutum na wasa da rayuwa, wallahi bai san Allah ba ne.
Allah ba.
Allah bai da abin kwatance.
Wallah.
Allah ba abin da za ka kwatanta shi da shi.
Na'am.
Shi yasa wurin ne ya kamata ka ji tsoron shi. Allah komai na da abin kwatance duniya, Allah bai da abin kwatance.
Allahu akbar.
Kin fahimci ko? Kuma ya ajiye mu ne kuma mun komo wurin shi. A zo da mu mun koma.
Koma.
Kafin ka koma nan ya kamata ka yi shiri mai kyau.
Allahu akbar.
Kin gani, ka yi shiri mai kyau, ka shirya don ka shiga, ka shiga kenan forever and ever.
Allahu akbar.
Sai kuma je a gamu ranar tashin kiyama da me ka te?
Allahu akbar.
Wani shiri ka yi? Gashi ana figan mu kaman, ya sunan shi, kaman itace da ke tsaye ya mutu, ganyen shi na ta zubowa.
da 'ya'yan Allahu akbar.
Ai, yanda muke zubewa ba.
Allahu.
Mutuwa ya taba sallaman wani?
Na.
Wallahi ka yi tunanin mutuwa, ka rabu da duniya.
Allahu akbar.
Wallahi duniya ba komai ciki. Shine shine kwa. Muna ciki ne muna lilo.
Haka ne.
One day, one day ki ji kirim.
Okay.
One day, one day ki ji kirim.
Subhanallah.
To kirim, me kika tai da shi?
No.
Allahu akbar.
Wani shiri kika yi, my sister?
To, masu saurara, mun yi magana dai da dama, masha Allah, tabarakallah, muna godiya ma Allah.
wallahi,
Har wa yau kan batun Eid special muke. Abin da ya sa kuka gan bakin mu yayi tsawo muna magana kenan. Maganganun mu ga duka da yake mu musulmai ne, muna sai kan batun tsoron Allah. Ko me za mu yi, sai mu sa tsoron Allah cikin. Ni da naku Zainab Hussein, matan sarki. In Allah ya so ya yarda, za mu kuma sadu da juna insha Allah. Muna gaida kowa, muna ma kowa fatan alkhairi. Ina yi ma Hajiya Amina Adams godiya ƙwarai na Spintex da zuwa kan Hijira TV, ta zo ta karu kan Hajiya Larai Haruna. Muka tattauna game da batun fashion, shine adon da muke yi, muke fita ranar Idi da bai kamaci ba. Allah ya sa an saurare mu kuma an ji kuma a yi aiki da shi, don shi zai taimake mu. Mu bar sake jikinmu kamar yadda muka tattauna, mu bar sake body mu. Yana da kyau as mace, naki ne ki rufe jikinki, kin sai ma kanki daraja, kin sai ma gidan da kika fito daraja. Don mu mata Allah ya yi mu ne, ya kirata mu ne kan abu mai muhimmanci. Shi yasa mun sai da ku nan, gashi mu ce ma'assalam. Insha Allah. Salamu alaikum.